بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi lafazi, wadda duk kashe-kashen da muka yi ko da ya yi ya fara ne da magana akan lafazi dai, wadda ya kalli lafazi ya raba shi zuwa ga wani lokaci lafazi zai iya zama yana da ma'ana ɗaya, wani lokaci zai iya zama yana da ma'anoni da yawa, wani lokaci kuma zai iya zama shi kansa lafazin yana da ma'ana a baya, sai ya zama an yi amfani da shi a wani ma'anan, sai ya zama ya ƙaura ya koma zuwa ga wannan ma'anan na biyu, amma akwai alaƙa tsakanin ma'anonin guda biyu. Na gaba kuma ya bayyana mana zai iya zama hakan, amma kuma zai zama ba alaƙa tsakaninsu. Sannan sai na gaba, in aka yi amfani da lafazi a ma'anansa na haƙiƙa ba a canza masa ba sunansa, ya ba mu ma'anan shine yake gaya mana shine istimali haƙiƙi. Wani lokaci kuma ana iya yin amfani da lafazi ba a ma'anansa ba, wannan sunansa istimali majazi. Ya kammala da wannan ɓangare ɗin na anwa'ul lafaz. Ya zo kuma ya sake ɗaukar lafazin kuma ya kalli shi kansa lafazin duba zuwa ga nuninsa zuwa ga ma'ana, ya raba mana shi zuwa ga mufrad ko murakkab. In ya zama wani ɓangaren sa yana nuni zuwa ga ɓangaren ma'anansa, murakkab. In ya zama wani ɓangaren lafazin baya nuni zuwa ga wani ɓangaren ma'ana, sunansa mufrad. Wannan ya riga ya gabata. Sannan kuma baya ga haka ya zo ya raba mana shi mufrad zuwa ga ism, kalima, adat, wadda a wurin malamin nahwu shine ism, fi'il, harf. Sannan murakkab shi kansa ya raba mana shi zuwa ga murakkab tam da naqis. Sannan ya sake raba mana tam zuwa khabar da isha, wadda wannan shine ya zama ƙarshen darasinmu na baya. Wadda a yau kuma za mu yi magana ne akan anwa'ul ma'ana. Kenan yanzu a taƙaice, bayan duk abubuwan da suka gabata, mun zo mun ga lafazi yana iya rabuwa zuwa gida-gida in aka kalli wani ɓangare nasa. To yanzu mun kammala da lafazi, mun san kashe-kashen lafazi. Yanzu duk kowanne cikin mun aka tambaye shi kashe-kashen lafazi ya sani. Sannan duk lafazan da yake amfani da su zai iya duba lafazin ya ga a wani ɓangare wannan lafazin yake. Shin yana mukhtas ne, mushtarak ne, manqul ne, murtajal ne, haƙiƙi ne, majazi ne? Sannan in ya duba ɗaya ɓangaren kuma in zai iya duban lafazi duba na biyu ya gane cewa wannan lafazin mufrad ne ko murakkab ne. Wannan mutum duk cikin mu kowanne zai iya. Sannan in ya zama murakkab din tam ne ko naqis ne, kowanne zai iya bambancewa a cikin mu. Sannan in ya zama tam din khabar ne ko insha ne, wannan shi ma kowa zai iya cikin mutum da ya riga ya koyar da mu. To yanzu kuma ya kammala da lafazi a wannan miqdarin, ya dawo yanzu zai mana magana akan ma'ana shi a ƙashin kan kansa. Sannan a yanzu zai magana akan ma'ana ne duba zuwa ga shi kansa ma'anan, a ina ake samun ma'ana ɗin. Tunda kamar yadda ya riga ya gabata a baya shine muna da lafazi, muna da ma'ana. In ka ce biro, pencil, wannan lafazi ne yake fita a bakinka. Menene ma'anan wannan lafazin da ya fita a bakinka na biro? Shine wannan abun da ake rubutu da shi, gashi nan a waje. To yanzu za mu kalli ma'ana, amma la'akarin da za mu yi shine a ina ake samun ma'anan. Lafazi daga baki yake fitowa, amma kuma shi ma'ana fa za mu ga cewa wani lokaci ana iya samun ma'ana a waje. Kamar misali in ka ce biro, gashi nan abu rubutu, abu ma'ana ne da yake waje gashi nan. Wani lokaci kuma ma'ana ne da yake cikin ƙwaƙwalwa, ma'ana ne da yake cikin ƙwaƙwalwa. To kenan yanzu in muka duba za mu ga cewa lafazi a ma'ana ya rabu gida biyu. Wani lokaci ma'ana ana samun sa ne a cikin ƙwaƙwalwa, wani lokaci kuma ana samun ma'ana ne a waje. Wadda akwai wasu ma'anonin da ba su da samuwa a waje ma, sai dai a ƙwaƙwalwa kawai suke iya samuwa. To wannan kenan, wadda za mu ga zai bayyana sosai yayin da muka karanta. Wadda ya fara da cewa anwa'ul ma'ana, kashe-kashen ma'ana. Yanqasimul ma'ana, shi ma'ana in ka dubi ma'ana wadda muka ce shine fi muqabilil lafz, lafazi yana da ma'ana. Lafazi shine wanda muke furtawa, ma'ana kuma shine abun da lafazinmu yake nuni zuwa gare shi. To.
Yanzu muna da ma'ana, sai yake ce mana yanqasimul ma'ana bi'tibari wujudihi. Ma'ana ya rabu zuwa gida-gida, amma duba zuwa ga samuwansa, a ina ake samun ma'anan? Sai yake cewa huma, waɗannan kashe-kashen su ne al-mafhum wal misdaq, mafhumi da kuma misdaki. Wannan shine ma'ana. Ma'ana ya rabu gida biyu, in ma ya zama mafhum ko kuma ya zama misdaq. To yanzu mun samu wasu kalmomi guda biyu wanda ba mu san daga ina suka fito ba. Dole yanzu muna so mu san mene ake nufi da mafhumi, sannan muna so mu san me ake nufi da misdaki. Shi yasa sai fara mana bayani da cewa mafhumi shine ma'anan da ake samu a cikin ƙwaƙwalwa, misdaki kuma ma'anan da ake samu a waje. Shi yasa sai yake cewa na ɗaya al-mafhum. Menene mafhumi? Sai yake cewa wa huwa al-ma'na al-mawjud fi dhihn. Ma'anan da ake samu shine duk wani ma'anan da ake samun shi a cikin ƙwaƙwalwa, sunansa mafhumi. Sannan na biyu fa misdaki fa, sai yake cewa al-misdaq. Shi kuma menene? Huwa al-ma'na al-mawjud fil kharij, shine ma'anan da ake samun sa a waje. Kenan muna da abubuwa guda biyu, muna da mafhumi, muna da misdaki. Mafhumi shi yana cikin ƙwaƙwalwa, misdaki kuma yana waje. To yanzu mun san cewa ma'ana ya rabu gida biyu, imma ma'ana ya zama a cikin ƙwaƙwalwa, mafhumi kenan, imma ma'ana ya zama a waje, misdaki kenan. Wannan yanzu mun riga mun san shi. To amma dole muna da buƙatan a warware mana me ake nufi ne da wannan kason da aka yin, me ake nufi, me ake so a ce, ina ake so a isa. To shi yasa sai yake cewa tawdih, zai warware. Sai yake cewa li ajli an nastawdih ma'na al-mafhum wal misdaq na'khudh mithalan. To saboda mu bayyana haƙiƙanin ma'anan mafhumi, me ake nufi da mafhumi, sannan me ake nufi da misdaki, sai yake cewa to saboda mu bayyana wannan, mu fito da shi fili, za mu ɗauki misali. Wani misali za mu ɗauka? Sai yake cewa al'insan. Yanzu in ka ɗauki wannan kalma ta insan, menene ma'anan insan? Shine mutum. To yanzu mu ɗauki kalmar mutum, da ita za mu yi misali. Sai yake cewa inna afradal insan al-mawjudina fil kharij, in ka dubi ɗaiɗaikun, ka sani cewa ɗaiɗaikun mutane da suke waje, irin mu kenan, ga munan da muke waje, da ni mai maganan da mai sauraro na. To yanzu mu da muke waje, sai ke cewa mithlu, misali Muhammad, Khalid, Zakariya, Zaki, misali Muhammad, Fatima, Su'ad, Aliyu, Bakir, Ja'far, Kazim, Rida, Hadi, duk waɗannan sunaye, Zainab, duk sunaye ne na wasu mutane da suke waje. In ma ba a sa sunan mutum ba, shi ya sa sunan kansa shi, tun daga shi ne shi ma mutum ne da yake waje. To sai ke cewa kullu wahidin, kowanne daga cikinmu, mu da muke wajen nan, sai ke cewa huwa misdaq. To dukkanmu da muke wajen nan sunanmu misdaki, sunanmu misdaki. Kenan mu ma'anoni ne da muke waje, ba mu ba ma'anoni ba ne da muke cin ƙwaƙwalwa. Don haka mu yanzu da muke wajen nan, mu ma'anoni ne da muke waje, duk ma'anan da yake waje kuma sunansa misdaki. To sai yake cewa wal ma'ana al mawjud fi adhanina, amma kuma sai yake cewa ma'anan da yake cikin kwakwalwanmu, wallazi nahmiluhu lil insan, wadda muke ɗauka mu ɗora shi akan insan. Bi ma'ana yanzu inda za a ce maka mutum, misali sai ka haɗu da abokinka, sai ce ka yau na haɗu da wani mutum a wuri kaza. Kai baka ga mutumin ba, amma dai tun da ya ce maka mutum, za ka ga a ƙwaƙwalwanka cewa ka sawwara, ka kawo, ka halarto da wani ma'ana a cikin ƙwaƙwalwanka na mutum, ba tare da ka ga wancan mutumin ba. Shi ya gani, ya ga mutumin. Amma in ya zo ya ce maka na haɗu da wani mutum a wuri kaza, yanzu ba za ka ce masa baka gane meye mutum ba, za ka ce masa meye mutum ba, saboda ka san mutum. Ta yaya ka san mutum? Shine a kwakwalwanka za ka ga ka kawo hoton mutum. Akwai ma'ana da ka ba wa mutum a kwakwalwanka, wadda da an ce mutum, kwakwalwanka zai tafi zuwa wannan ma'ana ɗin da ke cikin kwakwalwanka.
To sai yake cewa wal ma'anal mawjud fi azhanina, wannan ma'anan kuma da yake cikin kwakwalwarmu, wanda ana cewa mutum za mu kawo wannan ma'anan cikin kwakwalwarmu, sai yake cewa wallazi nahmiluhu lil insan, wanda muke ɗauka a matsayin mutum, muke ɗora wa mutum wannan ma'ana ɗin, sai yake cewa wa nu'arrifuhu bihi, kuma muke bayanin mutum, muke bayyana mutum da wannan ma'ana ɗin, sai yake cewa huwa mafhum, huwa mafhum shine mafhumi. Kenan wannan mutumin da yake waje sunansa misdaƙin mutum. Ma'anan da ke cikin ƙwaƙwalwarmu na mutum kuma, wanda in an ce mutum zai zo ƙwaƙwalwarmu, shine mafhumin mutum. To yanzu muna da mafhumi, muna da misdaƙi. Mutumin, ma'anan mutum da yake cikin ƙwaƙwalwarmu sunansa mafhumi. Mutumin da yake waje, mutumin shi kansa da yake wajen, shi kuma misdaƙi. Yanzu abokinka da ya zo ya ce ma na haɗu da mutum, na haɗu da wani mutum a wuri kaza, shi yanzu ya ga misdaƙin mutum, amma kai mafhumin mutum ɗin kawai kake da shi a ƙwaƙwalwanka. Tunda shi ya ga na waje, na waje kuma sunansa misdaƙi, na ƙwaƙwalwa kuma mafhumi. To yanzu in mun fahimci wannan, sai mu zo kuma sai ya gaya mana cewa to yanzu mun ga ya kawo mana waɗannan abubuwan, to me alaƙan da ke tsakaninsu? Me alaƙan da ke tsakanin ma'anan da ke cikin ƙwaƙwalwa da ma'anan da ke waje? Shi yasa sai ke cewa al'alaƙa bainal mafhumi wal misdaq, alaƙan da ke tsakanin mafhumi da misdaqi kenan, alaƙan da ke tsakanin ma'anan da ke cikin ƙwaƙwalwa da ma'anan da ke waje. Wannan kenan. Sai ke cewa innal alaqa bainal mafhumi wal misdaq hiya alaqatu intibaqil mafhumi ala misdaqihi. Alaƙan da ke tsakanin mafhumi da misdaqi shine alaƙan ɗoruwan mafhumi akan misdaqi, shine ɗamfaruwan mafhumi akan misdaqi. Misali akan haka, yanzu yayin da abokinka ya zo ya ce ma ya ga wani mutum a wuri kaza a zaune, sai ka ɗauko a ƙwaƙwalwanka za ka kawo ma'anan mutum har ma da tasawurin mutum ɗin kenan, da ma'anan da kake ba wa mutum. To shi wannan ma'anan da ka kawo a cikin ƙwaƙwalwanka na mutum ɗin sunansa mafhumi muka ce. Yayin da kuma ya ɗauke ka ya ce zo mu je kai ma ka gan shi, yayin da kuka je wannan sai ka ga wannan mutumin. Don haka yanzu wannan ma'anan mutumin da ke cikin ƙwaƙwalwanka mafhumi ne na mutum, ma'anan da ke waje kuma wanda ka gani ɗin nan sunansa misdaƙi na mutum. Da haka yanzu za ka ɗora mafhumin da kake da shi akan misdaƙin da ke waje. Na fatan ya zama an fahimta. Da haka wannan shine alaƙan da ke tsakanin mafhumi da misdaƙi. Shi yasa sai yake cewa fa mathalan, misali al-insan, wannan shi mutum ɗin nan, lafazi na mutum muka ce yana da ɓangarori guda biyu, yana da mafhumi, yana da misdaƙi. To menene mafhumin insan? Sai yake cewa haiwanun natiq. Menene mutum? Mutum ba za a ce dabba ne mai magana ba, sannan ba za a ce dabba ne mai tunani ba, kamar yadda a Hausa muke faɗa. Saboda malamin mantikin ya ce haiwan ba yana nufin dabba ba ne. A'a, abun da yake nufi da haiwan shine duk wani abun da yake motsi, yake tafiya kenan, sannan kuma yake tafi, yake motsi da zaɓinsa. Duk wani abun da yake motsi bisa zaɓin kansa, yake ji, yake da shi'uri kenan, to sunansa haiwan. Kenan kamar yadda mutum haiwan ne a wurin malamin mantiki ba da ma'anan dabba ba, hakanan doki shi ma haiwan ne, kifi ma haiwan ne. Ma'ana tunda da kifi da mutum da doki duk sun yi musharaka a wannan sifa ɗin, shine kowanne daga cikinsu hassas ne, yana ji, sannan mutaharrikun ne bil irada, yana motsi lokacin da ya so, in ya ga dama ya zauna, in ya ga dama ya tashi, in ya ga dama ya kwanta. Wannan yana da wannan zaɓin. To duk wanda yake da wannan sifan, malamin mantiki yana ce masa haiwan. To natiq kuma shine mai tunani. Dan haka yanzu ana cewa mutum, kwakwalwanka me zai baka? Cewa wannan wanda yake shu'urin, yake ji, yana kuma motsi lokacin da ya ga dama, shine mene?
Shine mutum, sannan mai tunani, sannan mai tunani. To shine mutum. Don haka wannan ma'anan da yake cikin kwakwalwanka shine mafhumin mutum. Ana cewa mutum, abin da zai zo kwakwalwanka kenan, wannan wanda yake motsi lokacin da ya ga dama, yake tafiya in ya ga dama, ya zauna in ya ga dama, sannan kuma yana da shi'uri, yana ji. To wannan shine mafhumin mutum. Sai ke cewa wa Muhammad, sannan irin su Muhammad da ke waje, wa Khalid, wa Zaki, wa Fatima, wa Su'ad. Waɗannan kuma sai ke cewa alladhi yantabiqu ala kulli wahidin minhum annahu haywanun natiq, wanda kowanne daga cikin waɗannan mutanen da aka kiran, kowanne daga cikinmu za a iya ce masa haiwanun natiq, bi ma'ana mai ji, yana ji sannan yana motsi lokacin da ya ga dama. To wannan sunansa haiwanun natiq. To su waɗannan da suke waje, wanda kowanne cikinsu za ka iya ce masa haiwanun natiq, to sunansa misdaq. Kowanne ɗaya sunansa misdaq. Gaba ɗayansu masadiq ne na insan. Bi ma'ana yanzu in aka zo aka ce maka haiwanun natiq, ana so ka nemo haiwanun natiq, ka nemo abin da yake ji sannan kuma yake motsi lokacin da ya ga dama, sannan kuma yake tunani. Bayan ɗan adam ba wani wanda yake da waɗannan sifofi ɗin. A wannan jinsi. To yanzu in ka dubi wannan, zaka ga cewa wannan mafhumin da ke kwakwalwanka, in aka ce ka nemo wanda za a iya ɗora wannan mafhumin a kansa, duk wanda ka gani, in ka haɗu da Khalid zaka ce gashi nan ga ɗaya, in ka haɗu da Muhammad zaka ce ga ɗaya, in ka haɗu da Fatima zaka ce ga ɗaya. Don haka duk waɗannan masadiq ne na insan. Kowanne daga cikinsu za a iya ce masa insan. A ƙwaƙwalwa haiwanun natiq mafhumi kenan, a waje kuma wannan Muhammad misdaki ne. Don haka wannan in dai zai wannan mafhumin zai ɗoro akan misdaki, to yanzu sunan wannan misdakin insan wanda yake waje, sunan na kwakwalwanka kuma da kake da shi na haiwanun natiq shine mafhumin insan. Wannan shine ƙarshen darasin anwa'ul ma'ana. To yanzu yayi bayani akan abin da ya shafi mafhumi, akan abin da ya shafi mafhumi, sannan yayi bayani akan abin da ya shafi misdaki. To yanzu kuma zai ɗauki shi kansa mafhumin sai ya yi magana a kansa. Wannan abin da mutum zai fahimta, zai ɗamfaru, zai shiga cikin kwakwalwansa. Wani lokaci yakan iya zama juz'i ne, bi ma'ana zai iya zama yanzu wannan abun da yake cikin kwakwalwankan ba zai taɓa yiwuwa ka ɗora shi akan wani abu ba sai abu ɗaya. Wani lokaci kuma wannan ma'anan da ke cikin kwakwalwankan za ka iya ɗora shi akan abubuwa da yawa. Misali akan haka, da aka ce haiwanun natiq, Khalid haiwanun natiq ne, Muhammad haiwanun natiq ne, Fatima haiwanun natiq ce, Zainab haiwanun natiq ce. Za mu ga kenan wannan za mu iya ɗora wannan mafhumin akan masadiq da yawa. Don haka to yanzu wannan shi ma nau'i ne na mafhumi. Kenan mafhumi ya rabu gida biyu. Wani lokaci mafhumi za ka iya ɗora shi akan masadiq da yawa irin insan. Wani lokaci kuma mafhumi ba za ka iya ɗora shi akan masadiq da yawa ba. Misali Zaidu ko kuma Muhammad. Yanzu Muhammad ɗin da ka sani, shi wannan Muhammad ɗin dai da ka sani, wadda misali ɗan wane, jikan wane, ƙanin wane, wan wane, ɗan gidan su wane, to duk duniya in za ka kewaya ba za ka samu wani Muhammad da za ka ɗora wannan mafhumin a kansa ba sai wannan ƙwaya ɗaya. To yanzu wannan mafhumin shi ake cewa juz'i. Bi ma'ana yanzu in mafhumi ya zama za ka iya ɗora shi akan abubuwa da yawa, to sunansa mafhumi kulli. Kamar misalin insan, wadda Muhammad insan ne, Khalid insan ne, Bakar insan ne, Fatima insan ne, Zainab insan ne da sauransu. Akwai mafhumi kuma wanda duk duniyan nan misdaki ɗaya yake da shi, ba zai taɓa iya ka ɗora akan wani ba. Shine kamar da na ba da misali da Muhammad, Muhammad ɗin da ka sani ko Muhammad ɗin da kika sani, wadda ɗan wane, jikan wane, ɗan gidan su wane, wan wane, ƙanin wane, mai karatu a makaranta kaza, wadda kamar dai da kika san shi ko yadda ka san shi, ba zai taɓa yiwuwa duk duniya ka samu wani ba sai shi.
Don haka wannan mafhumin da kake da shi na Muhammad kawai zai ɗoro ne akan wannan. Don haka wannan mafhumin shi ake cewa juz'i. In baya ɗoruwa akan da yawa sai ƙwaya ɗaya, sunansa mafhumi juz'i. In yana ɗoruwa akan da yawa, sunansa mafhumi kulli. To wannan kenan, ba laifi mu karanta mu gani. Sai shi yasa sai yake cewa anwa'ul mafhum. To shi kansa mafhumin yana da rabe-rabe. Sai ke cewa yanqasimul mafhum ila qismaini huma, mafhumi ya rabu gida biyu. Su ne, su wane ne kashe-kashen mafhumi? Sai yake cewa su ne, na farko aljuz'i juz'i, wal kulli, sai kuma kulli. To menene juz'i, menene kulli? Muna da buƙatar mu san shi. Shi yasa sai yake cewa aljuz'i ta'rifuhu, ta'rifin juz'i shine aljuz'i huwa al-mafhum alladhi yamtani'u. Juz'i shine duk wani mafhumi wanda baya yiwuwa intibaquhu ala akthar min misdaqin wahid, baya yiwuwa ka ɗora shi akan sama da misdaqi ɗaya. Bi ma'ana duk wani mafhumin da ba zai taɓa yiwuwa ka ɗora shi akan misdaqi sama da ɗaya ba, to sunansa juz'i, kamar misalin Muhammad da na bayar. Sai ke cewa mithlu Ja'far, Musa, Baghdad. Misalin Ja'far da ka sani ko da kika sani, Musa da kika sani, ƙwaya ɗaya ne. Wannan mafhumin nasa ba zai yi a ɗora shi akan wani ba. Haka nan misali Baghdad, ko mu ce Abuja. Abuja yanzu wanda ya san Abuja yana da mafhumin Abuja, ba zai taɓa yiwuwa duk duniya ba za ka je ka samu wata Abuja ba sai wannan, wadda shugaban ƙasanta la'anannen Allah Buhari misali, shugaban majalisanta wane, haka nan dai sanatanta wane a wuri kaza da bila da ina, ita ɗaya ne duk duniya. Don haka wannan mafhumi ne juz'i, wannan mafhumi ne juz'i. Wannan kenan. Misali Najeriya, Najeriya ita kaɗai ce duk duniyan nan, ita kaɗai ce. Mafhumi ne juz'i, ba zai ɗoro akan sama da ɗaya ba. To sai ke cewa aksamuhu, shi kansa juz'in ya rabu gida-gida. Kenan yanzu mun fahimci juz'i shine wanda baya ɗoruwa akan sama da misdaki ɗaya, sannan kuma yana da kashe-kashe. Kashe-kashen sa fa sai yake cewa yan qasamul juz'i ila qismaini aidan. Shi kansa juz'i ya rabu gida biyu, shine huma su ne alhaqiqi wal idafi, juz'i haqiqi da juz'i idafi. To mun sake samun wasu kalmomi fa sabi wanda ba musamman a nan su ba. Me ake nufi da juz'i haqiqi? Sannan me ake nufi da juz'i idafi? Kamar yadda na saba faɗa, dole hadda, wajibi ne hadda. In mutum baya hadda ba zai gane komai a mandiki ba, zai karanta ne kawai ko ya saurara a wuce wurin ba tare da ya amfana a gaba ba. Amma dole ne mutum ya haddace waɗannan istilahat ɗin, dole mutum ya haddace ma'anoninsu, ya haddace su, ya haddace ma'anoninsu, ya fahimta kuma. Ya rabu gida biyu, muna da juz'i haƙiƙi, muna da juz'i idafi. Menene juz'i haƙiƙi? Sai yake cewa al juz'iyyul haqiqi, juz'i haƙiƙi shine wa huwa al juz'iyyul mutaqaddim alladhi yantabiqu alayhi at-ta'rif al-madhkur a'la fi a'la. Juz'i haƙiƙi shine juz'in da aka faɗa a baya ɗin nan a wannan ta'arifin, wadda wannan ta'arifin da aka bayar ta'arifi ne na juz'i haƙiƙi, ta'arifi ne na juz'i haƙiƙi. Wannan ta'arifin da aka bayar aka ce huwal mafhum alladhi yamtani'u intibaquhu ala akthar min misdaqin wahid, wanda ba zai taɓa yiwuwa ka ɗora shi akan sama da misdaki ɗaya ba, kamar misalin Muhammad, Ja'far, Musa da sauransu, da Baghdad, Abuja, Najeriya, duk abu ɗaya ne. Ba zai yi ka samu masa wani misdaki da wannan mafhumin zai ɗoro a kansa ba, ba zai yiwu ba, ƙwaya ɗaya ne. Sai dai wani mafhumin daban ya ɗoro a kansa, ko da lafazin ya zama ɗaya, kaga sai ya koma ya zama mushtarak ne kenan a lafazi, amma a ma'ana abubuwa ne guda biyu. Wannan kenan. To yanzu mun san juz'i haƙiƙi kenan, duk wanda ba zai ɗoro akan sama da misdaki ɗaya ba juz'i haƙiƙi ne. To sai kuma na biyu, juz'i idafi. Shi kuma mai juz'i idafi? Sai ke cewa huwa al-mafhum al-mundarij tahta mafhumin awsa minhu. Shine mafhumin da yanzu an ce mafhumi ai mun sani shine ma'anan da ke cikin ƙwaƙwalwa. Ma'ana yanzu in an ce juz'i idafi shine mafhumin da ya gangaro daga mafhumin da ya fi shi girma. Misali, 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 kana da Zaid. Zaidu mafhumi ne wanda Zaidu akwai mafhumin da ya fi shi girma, shine mene? Insan. Saboda insan zai zaka iya cewa Ja'far insan, zaka iya cewa Baqir insan, zaka iya cewa Kazim insan, zaka iya cewa duk zaka iya gaya musu insan, Fatima insan, Zainab insan, Ruqayya insan da sauransu.
Za mu ga yana da mafhumi ne mai girma. To a ƙasansa kuma misalin Muhammad, shi ma mafhumi ne, amma Muhammad ya gangaro ne a ƙarƙashin mafhumin insan. Don haka to duka mafhumin da ya fito a ƙarƙashin mafhumin da ya fi shi girma, to sunansa juz'i idafi. To misali kuma shi kansa lafazin insan, shi kansa mafhumin insan, shi kansa mafhumin insan in ka kalle shi, eh haka ne, yana da girma saboda zai ɗora akan Zaid, Bakar, duk mutane zaka iya ce musu insan. To amma shi ma akwai mafhumin da ya fi shi girma ai, shine misali haiwan. In aka ce haiwan a wurin malamin mantiki shine duk wani abun da yake ji, shi'uri yake ji, sannan kuma yake motsi lokacin da ya ga dama, sunansa haiwan. A nan za mu ga doki za a iya ce masa haiwan, jaki haiwan, kifi haiwan, saniya haiwan, giwa haiwan, duk wani abun da yake motsi bisa zaɓin kansa sunansa haiwan. To insan ma yana ciki, don haka shi ma insan yanzu a nan a wannan muhalli ɗin juz'i ne idafi. Me yasa? Saboda ya gangaro a ƙasan mafhumin da ya fi shi girma. Akwai mafhumin da ya fi shi girma, to sunansa juz'i idafi. Ma'ana me yasa ya zama juz'i idafi? Ma'ana juz'i ne amma bil idafati ila ma fawqahu. Ma'ana shi juz'i ne amma duba zuwa ga abun da ke samansa. In an kalli abun da ke samansa tunda ya fi shi girma za a ce masa a wannan juz'i ne, juz'i ne nasa, juz'i ne, juz'i ne ba duba zuwa ga wannan kallon kenan da za a yi masa. To amma shi a ƙashin kan kansa zai iya zama kulli misali, kamar insan kulli ne, amma kuma la'akari zuwa ga a samansa akwai wanda ya fi shi girma. In aka yi duba zuwa ga insan, duba da la'akari zuwa ga haiwan, za a ce insan juz'i ne idafi. Kamar yadda Zaid in aka dubi insan za a ce masa a Zaid juz'i ne idafi, kuma juz'i ne haƙiƙi. Me yasa? Saboda in muka kalli Zaid shi kadai juz'i ne haƙiƙi, ba zai yi ka ɗora mafhumin Zaid akan wani ba sai Zaidun shi kadai, dan wane, dan gidan su wane, kanin wane, wan wane misali. In ka kalle shi shi kadai kenan. In ka kalle shi kuma duba zuwa ga ya fito ne daga mafhumin da ya fi shi girma, akwai mafhumin da ya fi shi girma a samansa, zaka ce masa juz'i idafi. Hakanan insan shi kuma juz'i ne idafi, amma a ƙashin kan kansa in ka kalle shi shi kadai kulli ne, saboda yana ɗoruwa akan abubuwa da yawa. To amma in ka kalle shi duba zuwa ga abun da ke samansa na mafhumin da ya fi shi girma na haiwan, zaka ce juz'i ne idafi. To haka nan abun yake. Dan haka ina fata ya zama mun fahimci juz'i idafi. Sai ke cewa tambaye e mithlu qahtan insan, waɗannan duk juz'i ne idafi. Wannan qahtan suna ne, haka nan insan. Jayyid. Sai ke cewa tambaye an kararwa aljuz'i idafi, juz'i idafi shi ɗin nan wadda aka ce shine juz'in da ya gangaro a ƙarƙashin mafhumin da ya fi shi girma, sai ke cewa qad yakun juz'iyyan haqiqiyan. Juz'i idafi zai iya zama juz'i ne haƙiƙi, kamar misalin mithlu qahtan, misalin qahtan, misali Musa Muhammad ko Zaid, kamar yadda na ba da misali a baya. Qahtan suna ne, amma dai da yake ba mu fi amfani da shi ba, to Musa sunan da muka fi amfani da shi Muhammad misali. Muhammad juz'i ne haƙiƙi, ko kuma Zaid juz'i ne haƙiƙi in ka kalle shi a ƙashin kan kansa. Sannan duba zuwa ga abin da ke samansa ba kuma za ka ga cewa juz'i ne idafi. Shi yasa sai yake cewa aljuz'i idafi qad yakun juz'iyyan haqiqiyan. Juz'i idafi zai iya zama juz'i ne haqiqi shi kadai, juz'i idafi kuma juz'i haqiqi, kamar misalin Zaid. Sai ke cewa fa bi'tibari intibaq ta'rif al-juz'i al-haqiqi alayhi huwa juz'iyyun haqiqi. In kai duba da la'akari zuwa ga cewa Zaid zaka iya ɗora ta'arifin juz'i haƙiƙi a kansa, ba zai ɗora akan sama da ɗaya ba, da haka juz'i ne haƙiƙi. Sai ke cewa wa bi'tibari indirajihi ta mafhum insan, ma'ana sannan kuma duba zuwa ga gangarowansa ƙarƙashin mafhumin insan, a ƙarƙashin mafhumin insan yake, alladhi huwa awsa' minhu, wanda ya fi shi girma. Zaid ƙwaya ɗaya ne, amma insan fa da yawa. Sai ke cewa juz'iyyun huwa juz'iyyun idafi, shi kuma duba zuwa da wannan la'akarin juz'i ne idafi. Sai ke cewa wa qad yakunu kulliyan, zai kuma iya zama kulli game da na ba da misali da insan, misal insan, misalin insan, lindirajihi tahta mafhum haywan, saboda ya gangaro a ƙarƙashin mafhumin haywan juz'i ne idafi, allazi huwa awsa' minhu, wanda ya fi shi girma, amma shi a ƙashin kan kansa kulli ne saboda yana ɗoruwa akan da yawa. To wannan shine ƙarshen wannan darasi ɗin na Anwa'ul mafhum. Yanzu ya kammala da anwa'ul mafhum. Yanzu abin da zai magana a kansa shine kulli. Menene kulli? Duk da na maimaita lafazin kulli da ɗan dama, to amma na ɗan yi bayani a dunkule a taƙaice, shine wanda yake ɗoruwa akan abubuwa da yawa. Za a iya yin ɗibaƙin sa, za a iya ɗora shi, za a iya amfani da shi akan abubuwa da yawa. Sunansa kulli. To ba laifi mu tafi kawai mu karanta. Sai ke cewa alkulli, shi kansa kulli, ta'arifuhu, ta'arifin kulli, menene kulli? Sai ke cewa alkulli huwa al-mafhum alladhi yamtani'u, aha, afwan, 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 huwa al-kulli alladhi la yamtani'u. Wancan juz'i shine yamtani'u, amma kulli fa shine huwa al-juz'i, huwa al-mafhum. Kulli mafhumi ne, alladhi, wadda wannan mafhumin, la yamtani'u intibaquhu ala akthar min misdaqin wahid, wadda shi bai hana ɗoruwansa akan abubuwa da yawa. Ma'ana kulli mafhumi ne wanda yana yiwuwa ka ɗora shi akan misdaƙai da yawa. Kulli mafhumi ne, amma mafhumi ne da la yamtani, baya ƙi, baya ƙin intibaq, ba zai ƙi maka ba ka ɗora shi akan masadik da yawa, ma'ana sama da ɗaya. Wancan yana ba zai yi ka ɗora shi akan masadik sama da ɗaya ba, wannan kuma zai yi ka ɗora shi akan misdaq sama da ɗaya. Wannan shine kulli. To shi ma kansa kullin ya rabu gida-gida. Shi yasa sai ke cewa taqsimuhu, rarrabuwan kullin. Sai ke cewa yanqasimul kulli ila qismain, shi kansa kulli ya rabu gida biyu. Huma aidan, kamar yadda juz'i biyu, haka kulli ma ya rabu gida biyu. Huma su ne almutawati wal mushakkik. To yanzu mun samu sabin kalmomi, shine sabin istilahohi, kulli mutawati da kulli mushakkik. To menene kulli mutawati, menene kulli mushakkik? Kamar yadda muka sani, kulli wani abu ne da yake cikin ƙwaƙwalwa. Kulli wani abu ne da yake cikin ƙwaƙwalwa. Kamar misalin bayani akan haka, misalin insan, mutum. A waje ba wani abu sunansa mutum wadda za ka ɗora shi akan abubuwa, akan Zaid da Bakar da Amr. A waje kawai muna da masadik ne, amma a ƙwaƙwalwa haiwanun natiq. Ina haiwanun natiq yake? Wannan wani abu ne da yake cikin ƙwaƙwalwa. A waje ba za ka ga wani abu sunansa haiwanun natiq ba, sai dai a waje kana da masadik, ɗaiɗaikun mutane. To don haka shi kulli wani abu ne da yake cikin ƙwaƙwalwa. To sai yake cewa yanzu yana ɗoruwa akan abubuwa da yawa, kamar yadda muka yi bayani, gashi nan ya faɗa a baya. Baya ƙin ɗoruwa akan abubuwa da yawa, baya ƙi ka ɗora shi akan abubuwa da yawa. Wannan kulli kenan. To shi kansa ya rabu gida biyu, mutawati da mushakkik. Mutawati, kulli mutawati shine wanda kulli ne amma yana ɗoruwa akan masadiq ɗinsa ba tare da bambanci ba, baya warayya. Bi ma'ana a wannan kulli ɗin masadiq ɗin su duk ɗaya suke. Yanzu kamar misali akan haka za mu ga cewa mutum, ba wani wadda ya fi wani a mutum, ma'ana ba za ka ce ni mutum ne fiye da kai ba. Ma'ana yanzu in Muhammad mutum ne, Khalid ma mutum ne, Zaid mutum ne, Fatima ma mutum ce, Zainab ma mutum ce, Ruqayya ma mutum ce. Ba wanda ya fi wani a mutuntaka. Kamar yadda yake mutum aka halicce shi ta yadda aka yi shi ta nan aka yi ka, duk abun da yake da shi na mutuntaka kana da shi. Don haka kamar yadda yake mutum haka kai ma mutum ne, kamar yadda take mutum, kamar yadda kake mutum haka ita ma mutum ce. Dan jinsi ya bambanta, amma mutum kowanne mutum ne daga cikinku. Kamar yadda akuya misali, duk awaki awaki ne, ba wani wanda za a ce kai wannan akuyancin ta yafi wannan, yafi na wannan. Don haka su kulli ne, amma ba wani wanda ya fi a wannan mafhumin, ba wani wanda ya fi a wannan mafhumin, duk daidai suke. Kamar yadda mutane kowa mutum ne, ba wani wanda ya fi wani zama mutum. Kamar yadda akuya, kowace akuya ce, ba wanda ya fi zama tafi wata zama akuya. Saniya, ba wanda tafi wata zama saniya, kowanne saniya, kowace saniya ce. Bujumi haka da sauransu. Don haka waɗannan a daidai suke a nan. Kamar yadda an ce mutum, za a ce Khalid, za a ce haka, za a ce Muhammad, haka za a ce Fatima, haka za a ce Zaid da sauransu. To wannan kulli mutawati kenan. Duk wanda ya zama haka sunansa kulli ne mutawati.
To muna da kuma kulli mushakkik, shine kullin da wani yafi wani a wannan mafhumin. Misali, in ka ce fari, za ka ga cewa fari kulli ne, saboda mene? Akwai farin belbela, akwai farin saniya, akwai farin riga, akwai farin yadi, akwai farar jarka, farar jaka, abubuwa da yawa farare ne. Don haka farin yana ɗoruwa akan abubuwa da yawa, littafi fari da sauransu. To amma in ka za ka ga cewa akwai farin da ya fi wani fari, wani ya fi wani fari a cikinsu. To wannan shi ake cewa mushakkik, shi ake cewa mushakkik. Kamar misali haske, za mu ga haske duk haske haske ne. Hasken ƙoyi, globe, haske ne, hasken wata haske ne, hasken rana haske ne, amma kuma fa akwai wanda ya fi wani haske. To wannan ma kulli ne da yake mushakkik. Shi yasa sai yake cewa taksimuhu, rabe rabensa, yanqasimul kulli ila qismaini aidan, shi ma kulli ya rabu gida biyu, huma mutawati wa mushakkik, mutawati da mushakkik. Sai ke cewa al mutawati huwa al kulli alladhi yantabiqu ala masadiqihi bitasawi, shine duk wani kulli da yake ɗoruwa akan masadik ɗinsa bisa daidaito, ba wani wanda yafi wani. Misalin insan, az-zahab, da mutum da zinari, kowanne wannan mutum ne kamar yadda duk mutane ne, haka nan zinari shi ma duk zinari ne, ba wani wanda ya fi zinarantaka. To sai kuma mushakkik shine yake cewa huwal kulli alladhi yantabiqu ala masadiqihi bitafawut, shine wanda yake kullin da ke ɗoruwa akan masadik ɗinsa amma bisa fifiko, wani yafi wani, kaman fari misali. Sai ke cewa mithlul wujud, misalin samuwa. Yanzu mu ga cewa mu samammu ne, sannan Allah ma samamme ne, amma samuwan mu ɗaya take da na Allah? La abad. Za mu ga cewa shi wajibul wujud ne, mu kuma mumkinul wujud ne. Duk da wannan al'amari ne na falsafa, za mu tsallake mu wuce. Tsawaita bayani zai sa mu tsaya mu ɓata lokaci da yawan gaske. To a muhallinsa a yi bayani a kansa, wanda dunkule a taƙaice shi samuwa ne da bai da bukatan a samar da shi, mu kuma samammu ne wanda shi ne ya samar da mu. Samuwan mu na buƙata, shi kuma samuwansa bai da buƙata. Mu muna samuwan mu na bukatan a samar da mu, shi kuma samuwansa bai da bukatan a samar da shi, samamme ne shi. Sai kuma baya fari, za ka ga wani farin ya fi wani fari. Don haka wannan kulli ne amma yana ɗoruwa akan masadik ɗinsa bisa fifiko. To a takaicin abun da aka yi magana a kansa shine mun fara da ma'ana. Mun ga cewa ma'ana ya rabu gida biyu, imma mafhumi ko misdaki, ma'anan da ke waje ko ma'anan da ke ƙwaƙwalwa. Muka ga cewa mafhumi ya rabu gida biyu shi ma, juz'i ko kulli, wanda yake ɗoruwa akan ɗaya, wanda yake ɗoruwa akan da yawa. Sannan juz'i ya rabu gida biyu, haƙiƙi da idafi, imma ya zama bai ɗoruwa akan kowanne sai ɗaya, ko kuma ya zama a'a, duba zuwa ga abin da ya gangaro daga gare shi, a ce masa idafi. Sannan sai kulli kuma ya rabu gida biyu, mutawati wadda ba fifiko tsakanin masadiq, mushakkik kuma shine wanda yake da fifiko a tsakanin masadiq. Wadda wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah ta'ala. A darasi na gaba za mu tashi akan annisabul arba'a, wadda bahsi ne mai muhimmanci a mantiki sosan gaske. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana bukatunmu. Sannan ina ƙara maimaitawa, hadda wajibi ne ga mai so ya koyi karatun mantiki. Lazim hadda, dole istilahat ɗin nan, waɗannan kalmomi da in ka duba larabci, a larabce ba ma'anoninsu ba kenan, a larabce ba ma'anoninsu ba kenan. Don haka malaman mantiki ne suka ba wa waɗannan kalmomin ma'ana. Don haka dole ka kiyaye in malamin mantiki ya ce kaza me yake nufi. Kamar yadda akwai wanda cikin waɗanda suke hawan ƙawarawa mantiki, an bani labarin wani wadda yana koyar da mantiki, sai ya zama na cewa da ya zo ya ga rubuta haiwanun natiq, sai ya ce dabba mai magana. To dabba mai magana, to shi a fahimtansa kawai ya masa fassarar larabci ne. To alhali kuma akwai bambanci tsakanin ma'ana na lugha da na istilahi. Ita istilahi dole ne ka zo mutanen ɓangaren su gaya maka cewa menene ake nufi da kaza, in an ce kaza me ake nufi. Shi yasa malaman mantiki waɗannan kalmomi idafi, haƙiƙi, juz'i, kulli, duk waɗannan sun ba su ma'anoni wanda dole in ka fahimci ma'anan da suka ba wa abun shine zaka riski natijan da suke so su kai ka zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.